أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير الناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا وحبيب إله رب العالمين أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Tashan da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi addu'o'i mujarrabai, magungunan gargajiya, ilimtarwa game da faɗakarwa. A duk da kwana biyu ba mu samu daman kawo muku wasu fa'idoji ba saboda uzurori, wannan ya sa muka ga cewa yau ya dace mu faɗi fa'ida daga cikin fa'idodi wanda muke da tabbaci insha Allahu zai amfane ku. Daga cikin ayoyi mujarrabai, wato ayoyin Alƙur'ani wayanda suke mujarrabai ne na samun biyan buƙata. Zan ba ku wato sirrin wannan aya da take cikin Suratul Yasin, idan ban manta ba aya ta 58. Wannan sirri ne babba mai girman lamari wanda duk wata buƙata da kake da shi za ka iya yin wannan sirrin, ka roƙi Allah wannan buƙata, za ka samu biyan buƙata. Wannan aya ita ce salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Wannan aya ta cikin Suratul Yasin ita ce ake wuridinta, kuma ana karanta, ana zikirinta ne, ko in ce wuridinta ƙafa 1000. Wannan aikin ko wannan wuridi, bayan ka yi alwala ka kalli alƙibla, za ka iya yin ta tsakanin azahar da la'asar, za ka iya yin wannan addu'a tsakanin magariba da isha'i, za ka iya yin wannan addu'an a tsakiyan dare. Kuma kamar yadda na faɗa, bayan salati, istighfari, sai ka fara wuridin salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. Za ka yi ƙafa 1000 sai ka faɗi buƙata. Tana cikin ayoyi mujarrabai. Don haka idan har kana son ka sami biyan wannan buƙata ɗin, akwai sharuɗoɗi kamar haka. Idan za ka yi wannan addu'an, kar ka yi shakka ko kaɗan, kar ka riƙa jin cewa zan sami biyan buƙata ko ba zan samu ba. Ka dai dogara ga Allah, ka ji cewa Allah ne zai biya ma buƙata. Kar ka yi shakka ko kaɗan, ba a shakka, ka yi ta da kyakkyawan niyya. So biyan buƙatan ya danganta daga wurinka ne. Idan kai da kyakkyawan niyya za ka sami biyan buƙata. In kai kana shakka, to ba lalai ka sami biyan buƙata ba. Don haka a kula, a yi bisa yaƙini, a yi bisa dogaro ga Allah, a ji cewa Allah zai biya buƙata. Kar ka sa shakka a ciki, ka yi da yaƙini, kuma ka ƙanƙan da kai ga Allah, ka ji cewa shi zai biya ma. Wannan yana da muhimmanci. Ƙafa 1000 ake yi, ana yin bayan sallan azahar, tsakanin azahar da la'asar, ana iya yi tsakanin magariba da isha'i, ana iya yi cikin tsakiyan dare, mutum ya tashi ya yi nafilfilinsa, ya yi wannan zikirin wannan aya. Kuma ana yin wannan aikin kowace irin buƙata. Tana cikin ayoyi mujarrabai, tana cikin zikirori mujarrabai. Salamun ƙaulan min rabbir rahim ƙafa 1000. Wannan ita ce fa'idan wannan, ko in ce wannan ita ce sirrin salamun ƙaulan min rabbir rahim domin neman biyan buƙata. Buƙatan nan kowane iri, in dai na halas ne. Amma in ka ba mutum addu'a ko magani ya ce zai jaraba, a'a, ka ce za ka aikata. Jarabawa ma'ana kana shakka kenan ko yayi ko kar yayi. A'a, ka ce za ka yi kuma kana da yaƙinin Allah zai biya ma buƙata, sai a sami biyan buƙata a wurin Allah. Insha Allahu Ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka ta hanyar danna mana subscribe da alaman ƙararrawa ga waɗanda ba su yi ba, sannan ku danna mana like don ƙarfafa. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku shirin nan na Asma'ul Husna, wanda muke kawo sunayen Allah wato kyawawa da za ka iya ɗaukan kowanne ka roƙi Allah kuma ka samu biyan buƙata. Insha Allahu za mu tashi a sunan Allah Ajabbaru, wanda ita ma tana da asara sosan gaske. Ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allahu al'azim za mu kawo muku. Anan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ku zama lafiya.